Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka waɗannan labaran da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a halin yanzu sun haɗe kansu, kuma duk wani abu wanda za su yi tare suke yi domin ci gaban ƙasarsu. A yanzu haka za mu kawo muku waɗannan labaran daga ƙasashen, domin a yanzu haka idan ya kasance kai ɗan ƙasar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, sakamakon yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka take iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kawo ci gaba a ƙasar tata, domin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani, ba don komai ya shiga wannan ƙungiya kuma suka haɗe kansu da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ba, illa a samu ci gaba a ƙasashen guda uku. Kuma a yanzu haka waɗannan ƙasashen guda uku suna samun ci gaba mabambanta a dalilin wannan ƙungiya ta AES. Kuma a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi a kan wannan ƙungiya. A yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka, ina yi muku fatan alkhairi da fatan yan uwa dukkanin ku kuna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwana yan Nijar, ina yi muku fatan alkhairi a lungu da saƙo da ɓangarori da dama inda kuke, ina yi muku fatan alkhairi. Allah ya taimake mu akan dukkanin al'amuran mu na alkhairi, duniyar mu da lahira. To yan uwa, game da taro nan da ake ci gaba da yi, wanda déjà an riga an rufe shi, akwai abubuwa da dama wanda za mu fitarwa mu yaba a kansu, wanda abubuwa ne wanda yana da kyau a matsayinmu na 'yan ƙasa, wanda mu fito mu nuna farin cikin ma irin wannan al'amura. Abu na farko dai, muna ma Allah godiya da ya ba mu dama, ya ba shugabannin mu dama wannan taro da aka zo aka yi wannan taro. Saboda mun ga tabarkalla masha Allah, mutane sun ba da haɗin kai, sun nuna eh lalle ƙasar ce gabansu, ba wai kishin wani aljihunsa suke ba, ba wai kishin kamar kan su suke yi ba, suna kishin ƙasar ne. Don haka ake so a ilimance, duk in ka ga al'umma suna kishin ci gaban ƙasa, to za ga da yarda Allah insha Allahu za ga ƙasa tana samun ci gaba insha Allahu. Amma akwai abubuwa wanda ya kamata 'yan Nijar mu lura mu gane ta ɓangaren su game da abin da ya shafi riƙon ƙwarya na wa'adin da aka ƙa'ide ma wannan sojoji na shekara 5.
To abin da muke so da yan uwa, mun ji mutane suna dan me za a haka, dan me za a haka, mu da muka kamata a yi 10 a yi wani. Muna son yan uwa ku yi haƙuri da Allah. Ku yi haƙuri, ku sa ma ranku ruwan sanyi. Kamar yadda kuka sanin cewa haba kuka sai an hutu ana wani wannan. Zaɓe ba a ƙara yin zaɓe. Mu siyasa wannan demokarasi, yanda kuka ji an ce ba magana demokarasi a Nijar, ba bai ta ne. Wanda ma yake tunanin wai demokarasi za ta dawo a Nijar ko, to wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ya yaudar kanshi. Mu ma tsaya zami kamar yadda ƙasashe mutane masu hankali suke tsaya suna gina ƙasashensu akan aƙidar su wadda suke gani ita ce za ta kawo masa ci gaba. To da mai so da mara so haka za mu ɗauka akan ƙasar nan tamu ta Nijar. Duk wani abin da zai kawo mana ci gaba ba wani zai zo ya ƙayyade mana ga lokacin da za ku yi ba, ga wani wani a'a. Wannan an yi ne kawai don kan 'yan ƙasa su gani wai muna yin abu ne kawai son zuciya ko muna yin abu ne ba ma sauraron mutane ko kun gane. Saboda yau aka ce a zuwa ajiye wai a zo a ajiye wani afati na zaɓe, a ce kowa ya rubuta ya tilla ya gefa wannan shugabannin shekara nawa za su yi, wala za ga daga nan za su ba su ce maka sai dai mulkaranta mu tsaya mu gani mu duba mu ga al'amarin ya kamata a yi, kowa dai mulkaranta za a ce maka. To da haka mutane yan uwa, ku bar tsaya kuna bata ma kanku lokaci. Dukkan ƙasashen nan da kuke ga sun ci gaba ko, sai da suka hudda ra'ayin kowa, suka tsaya suka saurari ra'ayin ƙasarsu, suka tsaya suka kalli matsalar ƙasarsu, suka tsaya suka ga menene ya kamata ya kawo masa ci gaba a cikin ƙasa. Kai wannan turawan yamma za su tsaya suna muku wani tsare-tsare za su kawo muku wani ci gaba a cikin ƙasa? Ai duk wanda yake tunanin za su kawo ci gaba a cikin ƙasa, wallahi ya yaudari kanshi. Duk ƙasar da ta ci gaba ba ta tsaya ta saurari shugaban turawan ga na yamma ba, sai da suka tsaya suka gina ƙasarsu sannan suka koma suna sauraron su. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in dan Nijar kwana kake ko mafalki kake na cewa za a koma wani mulkin demokarasiya wani wane ne, to ka watsa ma kai kamar kanka ma ka tashi ka girgije ka warware, har abada ba za mu koma demokarasi ba, sai mun ga ƙasar mu ta koma kan turba da ya dace. Har yanzu ƙasar da ake cewa cin hanci da rashawa yayi yawa a cikin ta, cin hanci da rashawa yayi yawa a cikin al'umma, baɗala mutane ga suna ana baɗala, mutane an rasa me za a yi, mutane kowa baɗala, gashi na abubuwa yayi yawa, ba a gyara wannan matsalolin ba. Mutane suna ta wahala, babu aikin yi, babu wadataccen abinci, babu wadataccen ruwan sha, babu wadataccen wuta. Ko ce mana kuna sa a dawo wani mulkin demokarasi? To wanda yake da tunanin wannan, wallahi ya tashi wartsake, ba mu ba wata demokarasiya wannan halin. Shekara 5 kin ma an bada ne, da mun ga al'amura ba su gyaru ba, ƙara wata 5 kin zamu yi a haka sai mun kai 2040. Dan wannan mutane su riga su sani mulki wannan muna nan sai an gyara ƙasa. Abinda muke so da sozawa su kama jikinsu su riƙe kaza, amma al'umma aikin duk wani abu na gaskiya na zahiri a hoto a aikata da zahiri da baɗili, komi da ake tunanin cewa zai kawo mutane wani cikas a cikin ƙasa, to a san wani mataki za a ɗauka shi. Doka ta hau kan uban kowa, duk uban da ya aikata ba daidai ba, ko ɗan waye shi, a kama shi a hukunta shi. Wannan shine kawai. In aka baka amana ta al'umma baka aikata ba, a ɓangare ka daga wannan shugabancin da aka baka, a ɗora mutanen da za su aikata a aikace. Nan Agadez nan ana magana wai siman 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 na gwamnati, gashi nan motoci da asuba yake raba shi mutane. Talaka ya rasa inda zai sa kanshi malam. Wanda suke da ƙarfi su zo su ɗoke su saye ton ton malam, talaka da yake buƙatar shekara guda shekara 2 ba zai samu ba. Yau a haka ƙasa cin hanci da rashawa yayi yawa, gwamnati bata isa ta ɗora doka ba wani ɗan kasuwa ya bi. Me ya kawo haka? Rashin tsayawa amma a dubi ƙasa, gwamnati ta yi ƙarhi iya ƙarhi. Kai ana ce maka gwamnatin, ana maganar gwamnati na ka tsaya ma kana wani wannan. Gwamnatin ta yi ƙarhi malam, ta ce ku yi abu ka kiya ba ta ya za ta yi ta bugo motocin ta malam, ta zo ta buɗe wajaje wanda duk abin da ta kawo ma'aikata ne za ta ɗauka su tsaya su tsare mata wajen. Babu wani ɗan kasuwa da za ta tsaya tara ba. Yanzu ba siman bane ake magana cewa gwamnati ta ƙa'ide ga yanda za a saida shi, shinkafa ne na aka yi ta ɗauki ba daɗi, mutane suna hutawa suna faɗi. Akwai wani ɓangaren da mutane ƙarhi ne ma ba su da balle su huto su yi magana.
Duk abubuwan nan da kuke ji ana faɗi, akwai wajen da wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ko wallahi ba haka ake yin shi a aikace ba. Gwamnati in ta ɗora doka, akwai wanda su ma suke zowa su taka wannan doka su yi abin da suke so. To mene ne ya kawo haka? Ba abin da ya kawo haka, rashin gwamnati ne ta tashi tsaye ta ɗauki ma'aikata. Idan gwamnati ta ce za ta yin abu ko, to kowane région, lungu da saƙo da région, ya zama ta ce gwamnati tana da wajaje wanda duk motocinta in suka zo wannan kamfanin za su tahiya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan haka. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma dole ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan haka a dangane da yadda mulkin ƙasa yake kasancewa a halin yanzu. Kuma a yanzu haka 'yan ƙasashen suna fatan alkhairi a koda yaushe. Haka zalika suna yi wa shugabannin ƙasar nasu fata na alkhairi, domin kuwa su ma sun san cewa shugabannin nasu suna iya bakin ƙoƙarinsu domin farantawa ƙasashen. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, na san cewa duk wasu al'amura da suke faruwa a yanzu haka a ƙasashen, dole na san cewa ka san al'amuran da suke faruwa a ƙasashen ta Nijar da Mali da Burkina Faso. Kuma a yanzu haka ci gaban da ake so ya faru a ƙasashen yana ta ci gaba, domin a yanzu haka ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso ci gaba ne wanda ya kamata a ce an yi farin ciki a kansa, domin kuwa ci gaba ne wanda mutane da yawa suke alfahari da shi daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma yanzu haka kowa yana fatan alkhairi a kan haka, dangane da yadda mutane da yawa suke ganin cewa ƙasar Nijar da Najeriya ɗaya ce. Hakan ne ya sa 'yan Najeriya suke taya Nijar farin ciki da samun shugaban ƙasa ingantacce wanda babu ruwansa da tara kuɗi, domin kuwa a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana haka. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan lamarin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.